Star 2B. Kuma in ba a manta ba, har yanzu muna wasalin U ne, U ne. Kuma mun gama su a cikin misalan kalmomi ɗaiɗai a darasin da ya gabata, kuma mun nuna su a misalan kalmomi inda ake comparing da long U da short U. To yanzu kuma za mu yi dubi ne akan yadda suka zo a cikin example in phrase, wato a cikin ƴan ƙananan maganganu, maganar da bata kai jimla ba. To ga number one nan, gashi nan, took a look. Gashi nan kowanne inda U ɗin take na ja mata layi, duk da double O ce a nan. Ma'ana duk inda mutum ya ga double O a turanci ko kuma U, to ya gane U ce, sautin wasalin U ne a wurin. Ga misalin nan: took a look, push and pull, full of sugar, sugar. An ji ga U ɗin nan. Cookery book, cookery book. Sai kuma example in sentence, ma'ana misali a cikin cikakken magana, jimla, cikakkiyar jimla kenan. Na ɗaya, this woman. Gashi an ji wu, gaji u ɗin an ji ta. This woman is a good cook. Gashi nan ma good, an ji an ce good, ma'ana u, good cook, o, an ji cook. Sai kuma na biyu, number two, I understood the book but he couldn't. I understood, ud, gashi nan an ji u ɗin a nan, the book but he couldn't. U nan ma couldn't, u ku, couldn't. Yawwa. Sai number three, I took a look at the wool pullover, pullover. I took a look, gashi nan shi ma duk na ja masa layi, at the wool pullover, pullover, gashi nan. Sai number four, you should. Gashi nan shi ma a should ɗin nan an ji, kan mutum ya ce shall ko shall. Yawwa, should read this cookery book if you could. To in aka kalla, aka ƙara bin wannan bidiyon, kika ƙara bin wannan bidiyon ko ƙara bin wannan bidiyon, zaka fahimci wannan abun. To kuma duk inda aka samu misalin wannan a turanci, in mutum ya zo karantawa, to zai karanta shi ne a matsayin U ce. To kaga abun zai zo wa mutum da sauƙi in dai ya gane wannan formula ɗin kenan. Saboda haka a next video za mu ɗora ne akan kuma reading star 3, inda za mu zo da wasali na gaba.